أن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه. للسماء ارتقى فأتى بالنقاء، وغدا وجهه نيرا مشرقا. كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى مصطفى
أول الصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه. كان في هديه منهجا وسطا، كانت تسعده بسمة البسطاء. سيد في الكرم قمة في العطاء.
مصطفى مصطفى منبع للصفا،
سيد الأنبياء، في الوفاء،
مشعل كان في عطفه
لليتامى دفاع.
الحمد لله الذي أنشأ خلقه وبراه وقسم أحوال عباده غنى وفقرا وأنزل الماء وشق الأرض شقا وأخرج به أزواجا من نبات شتى. هو سبحانه وتعالى يعلم ما فوق السماء وما تحت الثرى، ولا يغيب عن علمه دبيب النمل في ظلمة الليل إذا سرى. سبح له السماء وأملاكها، وسبح له النجوم وأفلاكها، وسبح له البحار وهيتانها، وسبح له الأنهار وأسماكها، وسبح له الأرض وسكانها، وسبح له الحب والنوى. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan godiya da jinjina da yabawa sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya hada huskokinmu a daidai wannan lokacin. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. Wato ‘yan uwa, idan da mutum mai kula zai kula ko zai lura da maudu'in da muka sa a wannan zama, wannan maudu'i ya daɗe, yau zai kai kamar kusan da shekara haka na yi niyya na yi magana akan wannan maudu'in, amma Allah da ikonsa ina kawar da kai, ina iya ƙarfin na ga na kawar da kai, na kawar da kai, na kawar da kai, amma kuma sai na ga to hakan idan na kawar da kai din gaba ɗaya, ‘yan bida za su kama samun kamar makami ne, za su kara makalkalewa su riƙe, suna warware abubuwan da muka ɗaure, za su sa shubuhohi a zukatan mabiya ahlus sunna wal jama'a. Sai muka ga to kusan wajibi ne mu yi magana akan wannan topic. Gaskiya wajibi ne mu nuna wa al'umma abin da yake tafiya a ciki, sannan kuma mu yi masa raddi shi Shatiman Kage din da ya makalkale ma wannan matsala, ya kuma makalkale maganan Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Sai muka ga to kusan wajibi ne kar mu yi shiru, abin da muke yaki ta zama yaƙin banza.
Kar mu yi shiru, daurin da muke tana warwarewa a banza. Kar mu yi shiru, ƴan uwa mu suna cikin shubuha a banza. Tunda mun sa abin ba haka ba ne ba, bari mu yi bayani. To shine na ga ya wajaba bari na yi magana yanzu akan wannan insha Allah. Sannan kuma kafin na yi nisa, ƴan uwa, ina so in ga iya ko kuna ga karatun ba ta wuce awa 1 ba, in ta kai ɗin kenan. To zan nuna muku abin da Shatiman Kagerin ya rubuta ko yaran suka rubuta, ban sani ba, kasan shafi dai ban san shafin tashi ne shi ya rubuta, ƴaƴan shi suka rubuta, ko ma wanne ne ma dai. Zan nuna muku abin da suka rubuta da kuma dalilin da suka dogara, da kuma kunna muku magana Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, sai mu fashin baki a kanta. Sannan daga bisani sai mu buɗe ƴan uwa layin kira insha Allah ta'ala. To bari ku kalla abin da su suka rubuta. Kun ga, za ku lura ƴan uwa, kun ga wannan fejin Shatima Sunna Haram ne. Kaga an sa Sheikh Dr. Shatima El Miskin Albarnawi. Mun faɗa, mun sha faɗi, kuma ba wanda ya isa ya ba da mana ansa akan kalmar nan na doctor. Kaga wannan wajen, wannan doctorin, sai dai doctor kariya ne, sai dai doctor ƙage, sai dai doctor kariya, sai dai in a miskini aka ba shi doctorin din, to wannan sani gare su. Amma akan wannan lafazi ta doctor, yanzu haka an maka tarko, baka sani baka sani, an maka tarko. Lokacin da zaka furta wannan kalma a wani farfajiya, wallahi sai an kama ka, sai ka faɗa inda kai doctorin, ko kuma a ci taranka akan wannan maganar. In baka sani ba da yanzu ka sani, wannan doctor da kuka sa kariya ne, kuma an keta da doka, sai kai hankali, kai kafa kafa. To wannan pejin tasu ne, amma kurwa inda suka rubuta, kun ga inda suka rubuta, suka ce kun ga wajaje har 36, ba ma ɗaya ba kenan, har 36 Ibn Taymiyyah ya saba ma musulunci. Kun gani? Gurare 36, waje har 36, wai Ibn Taymiyyah ya saba ma musulunci. Mutum da al'adansa, abin da yake kafa hujja da shi ma ba a ce ba ya saba ma musulunci. Abin da suke kafa hujja, bidiyon da suka tura ba, cewa aka yi ya saba, shi Ibn Usaimin ya ce ya saba ma Ibn Taymiyyah, amma su suka rubuta cewa wai ya saba ma musulunci. Kun gani? Ban sani ba, kila a wajen su Usaimin shine musulunci, Allahu a'lam. Usaimin ya saba ma Ibn Taymiyyah gurare 36 a cikin bidiyon kenan, amma su suka canza wannan din, suka ce Ibn Taymiyyah ya saba musulunci gurare 36, kuma suka ce kuma har da su Ibn Taymiyyah in bid'a ne. Ban ga yan sa question mark ba, ban san yaya me suke nufi ba, Allahu alam. Ko suna nufin kuma har da su Ibn Taymiyyah din yan bid'a ne suke nufi, ko ya ne, Allahu alam. To sai suka ce ko da a wannan masaya ta Malam Aminu Daurawa ‘yan izala suke, wai ko da akwai, okay, ko da ‘yan izalan a wannan fahimtan Malam Aminu Ibrahim Daurawa da ‘yan izala a nan suka tsaya, da sun yi wa kansu adalci. Wato da ‘yan izala da sun tsaya masaya ta Aminu Ibrahim Daurawa, da sun yi wa kansu adalci. To wannan bidiyon, ‘yan uwa, kun ga yadda ‘yan bid'a suka ɗauki magana Malam Aminu Ibrahim Daurawa a matsayin hujja. Shatima ka gera karnukansa suka ɗauki magana Malam Aminu Ibrahim Daurawa a matsayin hujja, sannan kuma sai suka don canza mata sifa, abinda yake faɗi daban, abinda suke faɗi daban. Wai gurare wajaje 36 Ibn Taymiyyah saba ma musulunci, alhali kuma wannan maganar a cikin bidiyon babu. Wannan maganar a cikin bidiyo Babu. Na ɗaya kenan. Kaga kariyan da suka yi kenan na farko tun kafin a yi nisa a headline ɗin ma sun yi kariya, sun shirka kariya, shirara kariya a headline. A headline ɗin ma gashi sun bankaɗo kariya. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma sai mu shiga cikin bidiyon muji na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da kanta bidiyo ɗin muji, sai muna sharhin bidiyon, sannan daga bisani sai mu yi ɗan fashin baki, sai mu buɗe layin kira. Kun ga da yadda ‘yan bidan suka ɗauki logon abun, suka kuma ɗauki sifar abun, suka kuma canza mata bida, su canza mata sifa. To ka gani da mu rufa bakinmu a gurfanar da Ibn Taymiyyah a tafiyar nan, to fa gara mu buɗe bakinmu a gurfanar da waninsa ya fi sauƙi. Ya fi sauƙi. Abin da yake faruwa, Ibn Taymiyyah yana amfanan duniya kakaf. Abin da ya faɗa kuma daban, abin da suke faɗi daban, abin da suke jingina masa daban, abin da bai shi bai ma san da hawansa ba balle saukansa, kuma mu yi shiru ana jingina masa. Idan kuma aka jingina masa abu da yawa ne zai gurfana a wannan fa matsalar babin shiru da mu kuma kaga ba zai zama daidai ba a wannan lokacin. Sannan kuma ko mu mu a guraren karatuttuka mu muna kawo tuntube da kurakuran Ibn Taymiyyah, muna kawo wa guraren karatunmu. Duk wanda ya saurari karatunmu na musamman Sifatu Salatin Nabi ya ga gurare sama da takwas mun kawo kurakuran Ibn Taymiyyah. Sannan kuma in mutum yana bibiyan karatunmu na Ahkamul Janaiz, shi ma nan mun kawo. Tafiya da in ta kawo muna faɗi. Wani sai zai kawo hujjar hadisi bai inganta ba, za mu ce wannan hadisi bai inganta ba, duk muna yi. Amma din a inda bai faɗa ba a ce ya faɗa, a inda bai san da zamanta ba a ce ya sani, kuma yan bida su makalkale, bai halatta mun shiru ba gaskiya, dole mu nuna wa duniya. To yan uwa, barin kunna muku magana Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ku ji ta tukunna sai mun fashin baki akan ta.
Sa mu duba. Na farko dai ka san malamin ka ba masumi ba ne. Tunda ba masumi ba ne, muka ga gyara za mu ce shi. In dai duk gyaran da aka wa mutum a wani babi ya zama dan bid'a, to babu ahlus sunna a duniya. Babu. Hatta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ai ya yabi maulidi. Ko? Ya yabi masu kai yin maulidi. Ya ce za a ba su alhaki akan bid'ar, za a ba su lada akan san annabi. Ko da tawili kawai magana sa haka yake nufi. Shikenan Sheikhul Islam sai mu daina karanta tafansa. Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin, na karanta tafansa sama da shekara 20. Da wuya wani littafi ya fito na Muhammad bin Salih Usaimin wanda ba ni da shi ko ban karanta shi ba ko ban san shi ba. Amma ya ce ya karanta fatawa ta Ibn Taymiyyah a gurare 36, ya saba wa Ibn Taymiyyah cikin gurare 36. Daga ciki akwai qauluhu bi fana'in nari. Ibn Taymiyyah ce wuta za ta kare, a daina yan wuta azaba. Wannan kaulin bid'a ne. Amma ba wanda ya ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dan bid'a ne ka karanta littafin sa, ce akai a jefar da wannan magana. Ko akai masa raddi akai ko? Da ya zo magana maulidi ce akai a jefar da magana maulidin. Shi kuma yana nan a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ɗinsa. To muka ce duk malami za mu ɗauke shi a wannan sikelin, wannan ɗan bid'a ne, wannan ahlus, to ware mana malaman sunnan ka gaya mana, ka kawo mana littafin su, za mu fitar maka da bidiyoyi a ciki. Duk wanda kake je a duniyan nan malamin sunna ne, inda ya wallafa littafi ka kawo, za mu gaya maka gurin da akwai bid'a a ciki. To shikenan sai a wurgar? Iya wurin za a wurgar.
Kun ga wannan bidiyo ‘yan uwa? Wannan bidiyon, wa alaikum salam MD Masruf. Kamar yadda kuka ji ta, zan kara kunnawa. Gaba zuwa gaba nake sharhinta, zan kara kunnawa. Sikelin da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake magana cewa a aza kowane malami a kai, to wannan sikelin za mu aza shi shi ma a kai. Bisa babin adalci. Kuma Matsalan da muka bid'antar da 'yan bid'a, kasancewan ba su da dalili, to duk malamin da ya tabo wannan matsalar za mu ce ya kawo dalili. Idan bai kawo dalili ba, ba abun da zai sa mu gurfana, ya hana mu gurfana da zancensa, wallahi ba mu shi. Sunnan kenan, sunnan kenan, kulluhum aw kullun minna yaruddu wa yuraddu. To yanzu za mu kara komawa wannan bidiyo, mu kara kunnawa gaba zuwa gaba, muna sharhi insha Allah ta'ala.
Sa mu duba. Na farko dai ka san malamin ka ba masumi ba ne. Tunda ba masumi ba ne.
Kun ga maganar, wannan magana ce daidai ne. Na farko, malamin ka ba masumi ba ne. To kaga ba wanda yake masumi, ba wanda yake ma'asumi, ma'ana ba wanda baya kuskure. Malamin ka ba ma'asumi ba ne, ma'ana malamin ka yana kuskure. Komin malantansa yana kuskure. Ko ya kai matsayin sahabi zai yi kuskure. To a bisa wannan magana ta cewa malaminka ba ma'asumi ba ne, a daidai wannan gabar, a kuma wannan lokacin, a kuma wannan topic ɗin, za mu aza wannan ma'aunin mu duba shi, shi ma ba ma'asumi ba ne, yanayin kuskure ɗin, kamar yadda kowa na yana kuskure. Sai ku kara ji gaban gaba kuma.
Muka ga gyara za mu ce shi. In dai duk gyaran da aka wa mutum a wani babi ya zama dan bid'a, to babu ahlus sunna a duniya.
Kun gani? Wannan haka ne, wannan magana ta gaskiya ce. In dai duk wanda aka ci gyaransa dan bid'a ne, ba ahlus sunna a duniya. Na gaya muku, har sahabi yana da kuskure. Magana gaskiya ne. In dai har don an ci gyaran mutum shi zai zama dan bid'a, wallahi tallahi ba malami a duniya. Kuma kowa ma dan bid'a din ne. Saba mutum gurare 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 ba shi yake nunawa ba ka saba ma musulunci ko ka saba ma wani abu makamancin haka, kamar yadda su yan bid'a nan suka rubuta. Wa alaikum salam Ismail Adamu. Kaga su rubuta cewa saba wanda Ibn Usaymin ya yi ma Ibn Taymiyya, sai suka ce kuma Ibn Taymiyya ne ai ya saba ma musulunci. Amma duk yawan adadin sabawan wani malamin sunna ga wani malamin sunna baya kai adadin sabawan Abu Yusuf ga Abu Hanifa, baya kai sabawan adadin Abu Yusuf zuwa ga Abu Hanifa. Amma ba wanda ya taba cewa to Abu Hanifa tunda ya faɗi abu gurare da yawa kuma an saba masa, to ya saba ma musulunci. Ba wanda ya taba wannan magana kamar da su suke fara, kamar da su yan bid'a suka rubuta gurare da yawa. Har ila yau Ibn Kasim ya saba ma Imam Malik, ya saba ma Imam Malik alaihi rahmatullah, gurare ba sa kirguwa. Hakan ba wanda zai daga ya zo ya ce to tunda Ibn Taymiyyah, Shamsuddin, ina marhaban da zuwanka, tunda shi Imam Malik ya bada fata wanda gurare da yawa almajirinsa ya saba masa, to duk bada ka Imam Malik ya saba ma musulunci. Ba wanda ya wannan magana a babin ilimi, ba wanda ya taɓa magana na magana. Kowa ma haka ne, kowa ka ɗauki kalmar kowane malami ya faɗa an saba masa, kenan shine zai zo kenan ya saba musulunci. Ba wanda ya taɓa faɗa. To bari mu kara ji magana Daurawa har yanzu.
Babu. Hatta Shekul Islam Ibn Taymiyyah ai ya yabi maulidi, ko ya yabi masu kai yin maulidi, ya ce za a ba su alhaki akan bid'ar, za a ba su lada akan san annabi. Ko da tawili kawai magana sa haka yake nufi.
Ka gani, wannan ba a kiran shi yabo tsakanin da Allah, wannan ba a kiran shi yabawa, wannan ana kiran shi magana ce a bisa babin adalci. Idan misali na yawa kafiri adalci, na ajiye maganan kafirci ko kafiri ko hukuncin kafiri a inda ya je in ajiye shi ne, ma'ana na yaba a kafiri. In dai magana ta ilmi fi sabila yake, wannan ba yabawa ba ne ba kwata kwata. Ibnu Taymiyya bai yaba maulidi ba, bai kuma yaba masu yin maulidi ba. Ibnu Taymiyya bai yaba maulidi ba, kuma yanzu ba nan ne magaba magana ba tukunna din, kawai za mu tafi daka daki daki ne.
Ibn Taymiyyah bai yaba maulidi ba, bai kuma yaba masu yin maulidi ba. Abinda ya faɗa shine, inda shine ma yace, inda shi Ibn Taymiyyah da shine ma din zai yi abin da su suka yi, da Allah ba zai bar shi ba. Amma duk bisa babun jahilci suka yi, tayu bai mace bai yanka jazaman ba, bai ce ba zai Allah zai saka musu. Tayu cewa yayi, tayu Allah, tayu su samu lada, tayu bai ce ba kat an za su samu lada, cewa ya tayu su samu lada, amma ba akan bid'ar ba. Kar wani ya zo ya riƙe wannan maganar yana yakan mu da ita, alhali ba haka ba ne ba. Sannan mu je gaba.
Shikenan Shekul Islam sai mu daina karanta tafansa. Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin, na karanta tafansa sama da shekara 20. Da wuya wani littafi ya fito na Muhammad bin Salih Usaimin wanda ba ni da shi ko ban karanta shi ba ko ban san shi ba.
Ku riƙe wannan gabar. Ku riƙe wannan gabar. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya ce da wuya wani littafinsa ya fita bai mallaka ba, bai karanta ba, bai sani ba, zai yi wuya. Ku ɗauki wannan kalmar, ku ɗauki wannan gabar, don magana akwai a kanta. Da wuya a ce ga wani littafi na Ibn Usaimin da bai sani ba ko bai karanta ba ko bai da shi, zai yi wuya. To me ya faru? Bari mu ga gaba.
Amma ya ce ya karanta fatawa ta Ibn Taymiyyah a gurare 36, ya saba wa Ibn Taymiyyah cikin gurare 36.
Kun gane wannan gaba? Wannan gaba, Ibn Usaimin ya ce ya karanta fatawoyin Ibn Taymiyyah, ya karanta fatawoyi, ma'ana kenan kamar majmu'ul fatawa wannan gaba da kaf Usaimin ya karanta. Sannan kuma wai ya ce a cikin fatawoyinsa gurare 36 shi Usaimin din ya saba ma Ibn Taymiyyah. Kaga inda 'yan bidan suka ɗauka kenan, inda 'yan bidan suka ɗauka gurare 36 Usaimin ya saba ma Ibn Taymiyyah, inji Usaimin da kenan. Su kuma 'yan bidan suka ce to tunda haka ne Ibn Taymiyyah ya saba ma musulunci a gurare 36. To daga cikin gurare 36 nan, sannan kuma yace
Daga ciki akwai qauluhu bi tana'in nari. Ibn Taymiyyah ya ce wuta za ta ƙare, a daina yan wuta azaba.
Kun ji? Daga cikin gurare 36 da Ibn Usaimin ya saba ma Ibn Taymiyyah akwai qauluhu bi fana'in nari. Magana da Ibn Taymiyyah ya faɗa na wuta ta ƙare. Ya kara fassarawa cewa Ibn Taymiyyah ya ce wuta za ta ƙare, a daina 'yan wuta azaba. Wannan gaba a babin karatu, babin adalci, akwai kuskure a cikin. Akwai kuskure a cikin kuskuren guda biyu zuwa uku. Na farko, malam ya ce babu littafin Ibn Usaimin, da wuya a samu littafin Ibn Usaimin da bai karanta ba ko bai sani ba, zai yi wuya. To Usaimin ya ce, amma malam ina ga ko ya manta ne bai faɗi littafin da Usaimin ya yi wannan maganar ba. Don ya yi shimfidan cewa da wuya, bari in kara nanatawa.
Kawai magana sa haka yake nufi. Shikenan Shekul Islam sai mu daina karanta tafansa. Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin, na karanta tafansa sama da shekara 20. Da wuya wani littafi ya fito na Muhammad bin Salih Usaimin wanda ba ni da shi ko ban karanta shi ba ko ban san shi ba.
Kaga shimfiɗa da yayi? Da wuya littafin zai fita bai karanta shi ba ko bai siye shi ba, mallake shi ba ko bai san shi ba, zai wuya. To tunda ya yi shimfidan takardun yana da su, ya san su, ya karanta, ina ma da ya ishara zuwa ga littafin da ya samu wannan maganar a ciki. Da ya ishara da zai zo sauƙi, littafin sa kaza ya ce kaza, da zai zo sauƙi. Ya manta bai faɗa ba yana gani. To Ibn Usaimin ne ya ce Ibn Taymiyyah ya shi Usaimin ya karanta fatawan Ibn Taymiyyah kaf Sai ya sinci gurare 36 wanda shi Usaimin din ya saba ma Ibn Taymiyyah. Daga cikin 36 akwai kauluhu bi fana'in nari, faɗin Ibn Taymiyyah na cewa wuta ta kare. Wannan magana da kanta akwai kuskure. Kuskuren har ila yau shine a janibin Usaimin alaihi rahmatullah, ba na tsammani Usaimin ya yi wannan maganar, ba na tsammanin Usaimin ya yi wannan maganar. Me yasa na faɗi haka? Abin da yasa na faɗi haka, yana da littafi, Usaimin yana da littafi, yana da littafin da ya ba da fatawa akasin wannan din. Yana da littafin da ya ba da fatawa akasin wannan abun da aka faɗa. To shi da inda a ce Usaimin ya faɗi haka, kuma in ka lura zancen kama akwai izza na Usaimin a ciki, kuma baya alaka da baya da munasaba da, ko kuma ana ga baya dacewa da tawadun da muka san Usaimin a kanta. Ya ce na karanta tattafai Ibnu Taymiyyah fatawoyinsa gaba ɗaya, kuma daga ciki guda 36 na saba masa. Ba na ganin hakan nan Usaimin zai iya. To Allahu alam, Allahu alam, amma ina buƙatar in ga wannan gurin. Muna buƙatar ma mu ga wannan gurin, amma a yanzu kam ina lissafin ni ban san mana akwai wannan gurin ba. Amma littafinsa Liqa'ul Babi Al-Maftuh na Usaimin, littafi mai suna Liqa'ul Babi Al-Maftuh na Ibn Usaimin alaihi rahmatullah, wannan shi ya rubuta da hannunsa, a juzinsa na 10 shafi ta 18, aka yi tambaya ba'dul ulama'i, waɗansu malamai daga cikin malamai kuma malamin da ya tajju ala fana'in nari, yana kafa hujja da wuta tana karewa, bi qaulillahi tabaraka wa ta'ala, don faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma alladhina shaku fi nar lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alu lima yurid. Kaifa naruddu ala hadhihi shubha? Yace ta yaya za mu yi wa wannan shubhar raddi? Sai ya ce naruddu alaihim bi raddin sahlin jiddan min wajhaini. Zamu musu raddi masu wannan fatawa, za mu musu raddi guda biyu a ruwan sanyi ta fuska guda biyu. Sai da ya kawo raddin ya gama tas, bai kawo maganan sunan wani malamin da yake da wannan fatawar ba, ba inda ya kawo. Na ɗaya kenan inda muka ce akwai abun dubawa a ce Usaimin ya yi wannan maganar, akwai abun dubawa sosai da sosai. Kaga fatawan da ana ya bayar da har ya fari wannan maganar wurare 36 na samu wa Ibn Taymiyyah, daga ciki akwai kawo bi fana'in nari, da akwai wannan magana ko a cikin majmu'ul fatawansa na Usaimin da muna ga dan ina ga da za a kawo din. To duk malin ba shi ba ne, kuma gashi nan yayi fatawan nan bai nuna ga wanda ya wannan maganar ba. Sannan fatawar Lajnatu Da'ima lil Buhus al Ilmiyyah wal Ifta a lokacin su Abdullahi ibn Qu'ud da Abdullahi ibn Gudiyan da Ibn Baz alaihim rahmatullahi ta'ala, sun yi fatawan nan, sun yi fatawan karewar wuta. Tambayan da aka yi musu, tambaya ta 4264, tambayar a cikin jerin kuma tambaya ta 13 aka ce hal sahha anil Imam Ibn al-Qayyim, shin ya inganta zuwa ga Ibn al-Qayyim annahu ankara, shi yana inkarin shaddu rihal ila qabr al-Khalil, wa aina hadha al-kawn? Da gaske ne Ibn al-Qayyim yana inkarin mutum ya kudurci niyya zai yi tafiya zuwa ga kabarin Annabi? In ya faɗa, aina dalilin? Wa hal yajuzu, shin ya halatta shaddu rihal ila qabr al-Khalil, mutum ya kudurci niyya ta ci tun daga wani gari zuwa ga Madina kan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wa in kana yajuzu, in kuma ya halatta din, famad dalilu alaihi, me hujja akan haka? Sai kuma aka ce wa hal kala Ibn al-Qayyim, shin Ibn al-Qayyim ya faɗa bi fana'in nari, wuta tana karewa? In ya faɗa, wa aina hadha al, ina maganan nan da ya faɗa wani littafi? Tambaya da aka yi musu, sai suka ce awwalan shaddu rihal Mutum ya tashi daga wani gari zuwa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bulaguro, la yajuzu, baya halatta, illa ilal masajidi salasa, sai zuwa ga masallatan guda uku. Don faɗin Annabi sallallahu alaihi kaza kaza, sai suka kawo magana nan, hadisin nan, suka bara wannan fatawar. Sai kuma suka ce wa haza qawlu Ibn al-Qayyim rahimahullah. Wannan shi magana Ibn al-Qayyim na yi bulaguro daga wani gari zuwa wani gari. Wa shaykhuhu Shaykh Islam Ibn Taymiyyah, sannan kuma shine magana Ibn Taymiyyah, shine magana Ibn al-Qayyim, shine magana Ibn Taymiyyah, malami sa kenan. Wa jam'un kathirun, kuma ba masu kare ba, da yawa matattaran min ahli ilmi, daga mabutan ilmi, fatawa su kenan. Amma bil amalan kai amalan bil hadith al mazkur, aiki da wannan hadisi muka gabatar yanzu na annabi cewa, annabi ke cewa ba wanda zai tashi daga wani gari zuwa wani gari in ba masallatan guda uku ba. To wa bizalika ta'lamu, ya ce da wannan zaka sani cewa annahu la yajuzu fi asahi qawlai ulama, cikin maganganun guda biyu na malamai wanda ya shine mafi inganci, baya halatta shaddu rihal li qabri khalili wala ghairi min al-quburi lil hadith al-mazkur, zuwa ga kabarin annabi ko da ma sauran kaburbura gaba da kaf bai halatta ba. Kaga ya bar fatawa juz'in farko. Sai kuma suka ce saniyan ra'ayu Ibn al-Qayyim, ra'ayu Ibn al-Qayyim fi fana'in nari, ra'ayin Ibn al-Qayyim cikin karewar wuta, yumkinu ka kai mai karatu zai dace da kai, zai yi maka an tarjiya ilaihi, ka koma ga kansa, ka koma ga kan maganarsa, fi kitabihi Alwabil Sayyib, zuwa ga littafinsa mai suna Wabil Sayyib, zaka kalla faqad sarraha fihi bi anna an-nara la tafni ko la tufna. Ya sarraha, ya bayyana a fili a cikin cewa wuta ba ta karewa. Kama huwa qawlu jumhur salaf, kama huwa qawlu jumhur ahli sunna wal jamaa, kamar yadda shi wannan shi magana jumhur na ahli sunna wal jamaa. Kaga a wannan fatawa ta Lajnatu Da'ima, hadda Ibnu Baz a ciki, hadda Gudiyan a ciki, da Abdullahi a ciki, ga yana suka ba da fatawa, sun kuɓutar da Ibnu Taymiyya, sun kubutar da Ibnu al-Qayyim. To Usaimin ya fari akasin wannan din, muna kokonto. Sannan kuma ga Sheikh Ibnu Jibrin, Sheikh Ibnu Jibrin alaihi rahmatullah, shi ma an tambaye shi halil jannatu wan naru tafniyani, shin wuta da aljanna suna karewa ne? Am anna nara wahdaha, ko dai wuta ne kadai kawai, hiya lati tufni tafni, ita ce kai za ta kare? Am annahuma la tafniyani abada, ko ba sa karewa ne makwata kwata? Ku sanar da muku samu lada. Sai Ibnu Jibrin ya ce na taqidu anna nara anna aljannata wan nara mawjudatani, muna yin itikarin wuta da aljanna yanzu haka suna nan, bakiyatani abadil abidina, kuma ba sa karewa dindindin. Sai kuma ce lace wa kad dallat ala zalika an-nusus sarihatu fil Qur'an, dalilai ne a fili a Qur'ani suka nuna cewa wuta da aljanna suna nan dindindin, ba ta karewa. Wa kad zakara Allah subhanahu wa ta'ala abadiyatul khulud fi nari fi arba mawari min al-Qur'an. Allah ya ambaci dawwamuwar dawwamammu cikin wuta gurare huɗu, da kuma abadiyan aljanna gurare bakwai. Wala abadiya hiya al-baqa wal istimrar wad dawam, dawwama cikin wutan ana azaba dandandan, bidun inkita aw fana, ba yankewa kuma ba karewa. Sai kuma Ibnu Jibril ya ce wa man kala bi fana'in nari, duk wanda ya ba da fatawan wuta za ta kare, za ta zama babu, ya ce fa huwa mujtahidun, bai ce ba kafirun, bai ce ba kafiri, cewa ya mujtahidun. Sai ya ce walaysa kullu mujtahidin musib, kuma ba kowane mujtahidi ba ne ke samun lada. Je ka duba fatawa Sheikh Ibn Jibrin, juz'i na 18, shafi ta 49. To mu dawo gaban nan na magana Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Muna buƙata muka ce mu ga wannan gurin daga Ibn Usaimin. Usaimin ne ya ce na karanta fatawa Ibn Taymiyyah gaba ɗaya kaf. Don Allah yanzu majmu'ul fatawa fa ga ta nan a nan, majmu'ul fatawa fa ga ta nan, ita da kanta majuzin ya kai 30 da doriya. To littafin da juzu'in ma ya kai 30 da doriya, mutum ya ba da fatawoyinsa.
A cikin juzu'i mujalladi 30 da ɗoriya ya ka samu fatawa 36. Dan Allah, ya ci exam ko bai ci exam ba? Ka yi fatawa, wai fatawa, fatawa kala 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 kala, har littafi sama da 30 tukuna a ce an samu kuskuren ka 30 da din. Dan Allah, a cikin fatawoyin nan kamata a jinjina maka ko a kushe ka? Sannan to, gurare 36 Ibn Usaimin ya saba ma fatawoyin Ibn Taymiyyah. Daga cikin fatawoyin da Ibn Usaimin ya saba masa, ya ce qawluhu bi fana'in nari, faɗin da Ibn Taymiyyah ya wuta tana karewa. Qawluhu, wannan magana kun gane? Qawluhu bi fana'in nari. Kuma shi ne haka ya fassara shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Bari ku ji tukuna.
Amma ya ce ya karanta fatawa ta Ibn Taymiyyah a gurare 36, ya saba wa Ibn Taymiyyah cikin gurare 36. Daga ciki akwai qauluhu bi fana'in nari. Ibn Taymiyyah ya ce wuta za ta kare, a daina wa wuta azaba.
Wannan maganar ya kamata tun farko kafin yan bid'a masu makalkale, bari mana ta samu gindin zama tukunna. Bari a same ta ta samu gindin zama tukunna sai su makalkale. Tunda yanzu sun kasa suna nunawa a littafin, suna buga shekara da shekaru sun kasa nunawa a littafi ga gurin. To tunda sun kasa nunawa a littafi, bari su hada mu da Daurawa, bari su daki magana Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, to ce ai ga Daurawa ya faɗa. Mu muna bukatan haifaffe namiji daga yan bid'a ya nuna mana littafi ne kawai muke so. Ya ce mana ga littafin da Ibn Taymiyyah ya ce wuta tana karewa, ku nuna mana kawai. Bukatan kenan. To anan kaga in har Ibn Usaymin ya faɗa, ya ce kauluhu, faɗinsa kenan, Ibn Taymiyyah ya faɗa wuta tana karewa. Sannan shi Aminu Ibrahim ya Daura ya fassara cewa Ibn Taymiyyah ya ce wuta za ta kare na cikin su fito. Kun ga kalmar nan, Ibn Taymiyyah ya ce wuta za ta kare na cikin su fito, wallahi kaya ne yayi. Amma a bisa fatawansa ya faɗa, tunda ya ce fatawoyinsa, fatawoyin Ibn Taymiyyah, fatawoyinsa guda 36, fatawansa ya sawa masa. Daga cikin fatawan Ibn Taymiyyah wuta tana karewa, na ransa da wanda raina yake hannunsa, babu inda Ibn Taymiyyah ya bada fatawan wuta tana karewa. Ba wanda ya sai maka littafi Allah, ba a haife shi ba. Wallahi ba a haife shi ba. Wallahi ba inda wanda ya sai nuna littafi ya ce ga inda Ibn Taymiyyah ya ce wuta tana karewa, ba a haife shi ba. Amma mu za mu nuna gurare da yawa, gurare da yawa inda ya ce wuta za ta dawama dindindin, wuta ba ta karewa, za ta dawama dindindin. Kun ga wannan gaba? ‘Yan bida albishirinku, miskiniya albishirinku, kagenku kurarre ne, kariyanku kurarre ne. Ku bar mana magana shi Aminu Ibrahim Daurawa, don shi maganan ma da kanta ta samu gindin zama akwai aiki. Ku nuna mana a littafi kawai muke so. Ku ɗauki littafin Ibn Taymiyyah ku nuna mana a wurin, a ciki ku nuna mana. In ku haifaffu ne, sannan sai mu ci gaba. Amma dai mun faɗa, mun sha faɗi, ko da kun kawo inda Ibn Taymiyyah ba za mu ku ya ku kawo ba tukunna din, wallahi ba za ku ya kawo ba. Kuma ko da kun kawo Shehu Tijjani ma na shi da shi magana Shehu Tijjani kan ma Sukairi da kansa ya yi suko a ciki, ya gaji ya bari. Sukairi ya so ya gyara, ya so ya kuskura inda Ibn abun inda Ahmad Tijjani ya ce azaba tana karewa a lahira. Wallahi Sukairi ya yi ta ya gyara, ya kasa gyaruwa. In za ku kafirta Ibn Taymiyyah, kuna kafirta Shehu Tijjani daidai wa daida. Muga wanda ya haifu ya kafirta da Ibn Taymiyyah, ya musuluntar da Tijjani, wallahi tala wannan haifaffe sai mun ganshi. Wannan haifaffe wanda ya isa ya buga ƙirji ya kafirtar da Ibn Taymiyyah, ya ce fana'un nari, wai ya musuluntar da Shehu Tijjani, muna son mu ganshi. Misali kaɗan ba da yawa ba. A littafin Ar-Raddu ala man Man kala bi fana'il jannati wan nar, littafin Ibnu Taymiyya ne, raddi yake ma wanda ya ce wuta za ta kare. Littafin Ibnu Taymiyya ne, shafi ta, kun ga sunan littafin ma, raddi ga wanda ya ce wuta da aljanna za su kare. Littafin Ibnu Taymiyya ne. To wanda zai wallafa littafin irin wannan ya ce raddi ga wanda ya ce wuta da aljanna za su kare, kuma ka zo ka ce masa wuta, wai ya ce wuta yana da fatan wuta ta kare. To in ma yanzu duniya da adalci din, kaddara ma ya faɗa wuta ta kare, ga kuma inda ya ce wuta ba ta karewa. To a babin ilimi sai ka hada duka biyu, ka ce yana da magana guda biyu, akwai inda ya ce wuta tana karewa, akwai inda ya ce wuta ba ta, sai ka hada duka biyu. Ba za ka ce ba wai kawul bi fana'in nari, ba haka ba ne ba, sai ka hada duka biyu, ya faɗa kaza, ya faɗa kaza. Ko da malaman mazhabi haka muke faɗa. Imam Shafi yana da magana guda biyu, kadimun wa hadisun, tsohon magana da sabon magana. Imam Malik yana da magana guda biyu, akwai tsoho, akwai sabo, fatawa guda biyu, akwai fatawa tsoho fatawa, akwai sabo. Haka ake magana. Littattafan da ya yi wa fati a kansu daga rubuta su bai dare ba ya bar duniya, shi Ibn Taymiyyah ne kenan. Akwai littafin Aradu al, akwai Talbisu Iblis, akwai Talbisu Iblis, akwai Al-Aqidatul Wasitiyya, akwai kuma Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql. Waɗannan da ya rubuta bai daɗe ba ya bar duniya. To a ciki ya sarraha wuta tana dawama dindindin. To idan ma da ka sama a wani guri, sai ka hada gida biyu, ka ce tsohon zancensa kaza ko tsohon fatawarsa kaza, sabon fatawa kuma kaza. Shine babin da kai masa adalci, babin ilimi kenan. To amma ga littafi yayi raddi ga mai cewa wannan maganar wuta tana karewa, yayi raddi akai. Shafi ta 10 ya ce, wakala ad-doktor Ali al-Harbi inna risalata, littafin au risalan ar-raddu ala man qala bi fana'in nari na Ibn Taymiyyah, ya ce wa innaha li hadha la yasihu istidlalu al-khusumi biha ala anna Ibn Taymiyyah yaqulu bi fana'in nari li'anna hujjatun alaihim la lahum. Yace littafin nan ma in mutum yana da imani da adalci, ya ce tunda Ibn Taymiyyah da kansa ya wallafa wannan littafin, da ya kamata a masa adalci da hukuncin littafin nan da ya rubuta da hannunsa na bata karewa din, kuma hujja ce gare shi ba akan ba masu ba akan shi. Ka je ka duba wannan shafi ta 10, akwai ko babu? A shafi ta 42 Ibn Taymiyyah ya ce, ammal qawl bi fana'in nari, amma wai maganan cewa wuta tana karewa, inji Ibn Taymiyyah ya ce, fa ma ra'ayna ahadan, ba mu taba ga wani malamin duniya ba, hakahu an ahadi min salaf, ya hakaito daga wani magabata, wani magabaci yayi wannan maganar, ya ce ba mu ganta ba, min sahaba wa tabi'ina lahum bi ihsanin, wa inma hakahu an al-Jahm bin Safwan wa atba'uhu wa atba'ihi al-Jahmiyya. Kawai ana hakaito wani daga Jahm bin Safwan da mabiyansa, amma ba haka ba, malaman suna kan ba wanda muka je hakaito wannan maganar. Kun gani, na biyu kenan. Kuma mujarrad hikaya a hadisi da ifi, a hadisi da ba inganta ba zuwa ga sahabin, akwai su, kamar yadda shi mai Hadi Alwa ya kawo. Sannan kuma a cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, mujalladi na 21, mujalladi 21, shafi ta 37, Ibn Taymiyyah ya ce wala yafni bil kulliya, akwai abubuwan da ba sa karewa kwata kwata, suna nan dindindin. Yace kal jannati wan nar, kaman aljanna, kaman wuta, wal arshi wa gari zalika, da al'arshin Allah da sauransu. Walam yaqul bi fana'i jami'il makhluqati, ba wanda ya taba cewa dukan halittu suna karewa, illa ta'ifatun min ahli al-kalami al-mubtadi'ina, sai wani tawaga daga yan bid'a su suka magana, kal Jahm ibn Safwan wa man wafaqa min al-mu'tazila, su kaman Jahm ibn Safwan da wanda ya bi su daga mu'tazila, su suka yi wannan maganar. Wa hadha qawlun batilun, wannan maganan wargi ne. Wannan maganan, in ji Ibn Taymiyyah fa, wannan maganan wargi ne, qaulun batilun. Yace yukhalifu kitaballahi wa sunnata, yukhalifu kitaballahi wa sunnata rasulih, yana saba ma Qur'ani, yana saba ma sunnan annabi, wa ijma'a salafil umma, yana ma saba ma ijma'in magabata. Ka duba magana Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyyah, mujallad 21, ga abin da yake magana. Me yasa ba hukunta shi da shi ba? Bayan wancan din ba wanda ya sai ya kawo, wallahi ba wanda ya sai ya kawo. Babin misali muke kawo wannan, suna da yawa. Ka zo mujalladi ta 15, A Majmu'ul Fatawa kenan, shafi ta 368, ya ce: wa mimma yubayyinu al-farq aidan anna subhanahu wa ta'ala qala hunak wa a'adda lahum azaban muhina, wal azab innama a'adda lil kafirin, fa inna jahannama lahum khuliqat. Yace li'annahum la budda an yadkhuluha wa ma hum bi kharijina minha. Yace an halicci wutan jahannama don kafirai, kuma dindindin tana nan, kuma idan suka fita, suka shiga, ba sa fita. Kaji magana Ibnu Taymiya, wa ma hum bi kharijina minha, idan suka fita ba sa, suka shiga ba sa fita har abada. Sai ya ce wa ahlul kaba'iri minal mu'minin, amma masu zunubai zunubai manya, mu'minai da suka shiga cikinta, yajuzu an yadkhuluha, zai yi su shiga, iza ghafara Allahu lahum, wa idza dakhaluha fa innahum yakhrujuna minha, masu suna fita. To ina ne Ibn Taymiya ya ce kafirai abuna wuta za ta kare, yan ciki su fita gaba ɗaya? Ina ya faɗa? Ga mun kawo misali guda biyu, amma wallahi suna da yawa, suna da yawa. To yanzu kar ku zo mana ta kofan Daurawa. Daurawa shi ma malami ne kaman sauran, yana da daidai, yana da kuskure. A yanzu abin da muke buƙata shine a kawo mana inda maganan Daurawan nan take. Bukatan kawai a kawo mana inda Usaimin ya ce ya karanta fatawoyin Ibn Taymiyyah gaba ɗaya, ya samu gurare 36 ne ya saba mai Ibn Taymiyyah. Daga fatawar Ibn Taymiyyah akwai maganan wuta tana karewa, a kawo gurin tukunna. Amma yanzu mun kawo maganan Usaimin din a fatawansa akasin wancan, mun kawo maganan Lajnatu Da'ima na duniya gaba ɗaya akasin wancan ne, mun kawo maganan Jibrin akasin wancan ne. To kaga babin adalci, wannan shine babin adalci. Akwai maganganu da yawa, akwai maganganu da yawa. Ban so an kama maganganun bid'a gaba ɗaya ba, don su ma na tattara na ajiye su. Akwai maganganun malaman bid'a da yawa game da wutan jahannama. Yanzu ba ban zauna ba don na yi muku raddi kai sai gaba ɗaya haka. Kawai na zo na warware wannan shubuhar ne da zan bankalo su yanzu. Wallahi wanda ya ce shine mai halarci wutar jahannama, ina da ita. Wanda ya ce zai mata fitsari ya kashe ta, ina da ita. Wanda ya ce tofan yawo zai ya kashe wutan jahannama, ina da ita. Wanda ya ce na ce a sani wutan jahannama an kiyasa don idan aka sani zan murkushe wutan, ina da ita. Wanda yake cewa a lahira zan nema a sani wuta kar a sauran su shiga, ni kada ya wadatar. Maganganu irin wannan suna da yawa, ba sa kirguwa. Ba wannan babin ya zauna da ni ba. Babin shubuhan nan da kuka makalkale mata kuna yada ta, magana uku. Farko, ina mata samu gindin zaman tukunna? Sannan ina ne Ibn Taymiyyah sarraha wuta tana karewa har a ce qauluhu bi fana'in nari? Ina wannan tasrihin? Ina inda ya sarraha? Ga inda ya sarraha mun kawo, wuta ba ta karewa dindindin, kafirai ba sa fita dindindin. Gashi mun kawo. Mai wancan magana shi ma din ya kawo. Idan Daurawa baya kuskure, to sai a nemo wannan littafin, a ce ga littafin da yake a nan ne ya kalla, ga yadda Ibn Samin ya faɗa, ga kaza kaza nan ne, sai kun makalkale a babin kun samu hujja. Amma dai ko da ma din hakan kuka samu, mun warware ta yanzu, mun warware ta yanzu, mun wuce gurin. To kaga shi za mu bar wa maganansa. Malamin Ibrahim Daurawa za mu bar wa zancensa, ba Ibn Taymiyyah ba, ba Usaimin din ba ma tukunna yanzu, ba Ibn al-Qayyim ba. Yanzu sai masa maganan ta zo tukunna, sai mu ce to yanzu Daurawa ya kuɓuta, yanzu sauran masana Usaimin ne mu ganta. Kuma Usaimin din yana da fatawa kala biyu ne, a kaza kaza, shi ma sai mu share ta mu wuce. Sannan kuma sai mu zo mu duba na Ibn Taymiyyah, duk da shi mun riga mun nuna wa duniya ga yanda yake shi, ga yanda fatawarsa yake. Wannan shine. To amma wannan na Jawahirul Ma'ani ne. Abin da zan rufe a kai shine magana guda ɗaya.
'Yan biɗa, kun tada hankali akan Ibn Taymiyyah, kun tada jijiya na wuya akan Ibn Taymiyyah, ya ce wuta tana karewa, ya ce kaza. Sannan kuna zuwa kan Izala kai tsaye, kan Ahlus Sunna kai tsaye, kuna cewa Ahlus Sunna suna cewa iyayen Annabi suna wuta. Duba da haka, 'yan Izala gaba ɗaya kun musu cinikin goro akan wannan kadiyar. Amma to abin mamaki, in dai har kaunan ne ya sa kuke yin wannan ɗin, soyayya ne ya makantar da kuke yin wannan ɗin, shin da Allah yanzu ba ku sani ba ne, ko ba ku da labari ne, ko dai don dan uwanku ne kuka yi shiru? Wanda ya ce subhanahu wataala, kawai zan hakaito ne a littafin, zan kuma nuna muku a littafin, don ba maganan ba daɗi, amma don ya zama makamin kama 'yan bida'a ne, don ya zama makamin kama 'yan bida'a ne, shi yasa zan hakaito wannan magana mata da muni sosai ƙwarai da gaske. A wannan babin nake magana, don nan gaba kila da suna zai dan samu makami a wannan farfajiyar. Suna cewa 'yan Izala sun ce, suna cewa iyayen Annabi suna wuta. Subhanallah. Haka suna cewa 'yan Izala sun ce, ba cewa Imam Muslim ya ce, ba cewa Abu Hurairah ya ce, wani ya ce, a suna cewa 'yan Izala sun ce. To ina ga kuma wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi zai shiga wuta? Shi kuma wannan ne, yaya kuka yi shiru? Ba ku ji ba ne? In ba ku ji ba, yau kun ji. Duk da ma kun ji din, kun sani. Kun taɓa yi masa raddi? In ba ku taɓa yi ba, gobe ku fita ku yi masa raddi. Wanda ya ce Annabi tabbas ko shakka babu sai ya dandani wutan jahannama, dan girman Allah, don dan ubanku ne kuka yi shiru shirin? Dan ubanku, ba dan uwa ba, dan uba ne, ba dan uwa ba, dan uba ne. Shirin dan ubanku ne kuka yi shiru? Ba ku taɓa yin raddi ba? Me yasa? Wannan shi baya ko baya daga cikin su'ul adab? Littafi guda huɗu. Na ɗaya, ku je ku duba Lillahi Summa Littarikh. Kuma dan Shi'a ne a gefe guda din, a wani janibin mutumin dan Shi'a ne, Aliyu Garawi. Aliyu Gurawi. Ku kalla jama'a da idon ku tukunna ma. Kun gani? Lillahi Summa Littarikh, shafi ta 21. Ku kalla inda aka rubuta, shafi 21 shafi. Kala Sayyid Aliyu Gurawi, ahadu akbaril ulama'i fil hauza. Me ya ce? Inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wa inna nabiyya sallallahu alaihi wa ali la budda an yadkhula farjuhu nar. Dole wani sashin ma'aiki ya dandane wutan jahannama. Subhanallah, subhanallah. Me yasa? Wai li anna wati'a ba'da al mushrikat, don shi ya auri wadansu mata mushrikai. Me yake nufi da wannan? Yace yuridu bi zalika madha? Zawajuhu min Aisha wa Hafsa, aurensa ga Ummuna Aisha da kuma Hafsa. Wa hadha kama huwa ma'lum fihi sa'atun, wannan mununa wa Nabi ne. To wannan magana lillahi sun tarikh, na kawo muku misali guda ɗaya kenan. Da Allah, kun taɓa raddi akan wannan? Kun taɓa raddi akan wannan? Me yasa kuka yi shiru? Ko ba ku taɓa ji ba ne? Ku je ku duba Asarul Yahudi wan Nasara wal Majus fi Tashayyu'i, juz'i ta 1, shafi ta 140. Akwai wannan maganar. Yaya ba ku taɓa yin raddi ba ba? Ya yasa kuka yi shiru? Don dangi ya hada ku ko? Shi din dan uba ne ba? Shi yasa kuka yi shiru? To wannan shine. To wannan shine. To duba da kar ku zo kan makale magana Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Wannan magana gindin zamanta akwai aikin. In ma ta zauna an yi kuskuren cewa ya sarraha ya ce wuta tana karya, wannan kuskure ne babba. Ba wanda ya isa a duniya kaf, ba wanda ya isa ya nuna inda Ibn Taymiyyah ya ce wuta tana karewa sarahatan, ba haife shi wala duk duniya babu. To duba da haka, kaga shaida kanshi ya kore, kuma ita wata mazhabin Ahlus Sunna wal Jama'a, wuta tana dawama dandandan, kafirai suna dawama. Ka hukunta mutum da abun da ya faɗa da hannunsa, ya rubuta da hannunsa, ya faɗa wa duniya da kansa, ka hukunta shi da shi, ba maganan waninsa ba, ya babin adalci.
Wannan shine magana zan faɗa a taƙaice kenan, don na so kan wuce awa ɗaya sai in buɗe yan uwa kawai layin kira tattara ina wai nawa ko ban sani ba kila akwai wanda zai saukaci mu zo mu yi magana insha Allah.
Bluetooth device is ready to pair.
Kamar yadda kuka ga mun rubuta layin kira, mun rubuta layin kira.
The Bluetooth device is connected successfully.
07048453820 nan ne mutum zai iya kira insha Allah. 07048453820. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mun wani ga network naka ne ba ke ko? Bala Yalwa, wa alaikum assalam. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Muna gaisuwa. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbal alamin.
Ubangiji Allah ya sa akan mizani. Duk abin da muke buƙatar ji na bayani akan wannan al'amari mun ji wallahi. Allah ya sa a mizani, Allah ya kare.
Amin amin ya rab. Amin ya rabbal alamin. Hello? Hello, assalamu alaikum. Magana kadan ka bari mu kara kiran ka. Kai me haka bala?
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kana magana ya yanke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kana magana ya yanke, ba ka ji?
Eh malam, damun fatan alkhairi ne, babu wani bayani wallahi sai fatan alkhairi.
Wato to dan uwa godiya muke, jazakallahu khairan.
Eh, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin ya rabi, barakallahu fi.
Oh, madalla madalla.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Mala ka daga muryanka, ba ma jin ka fa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da ƙoƙari, Allah ya kara ɗaukaka.
Amin ya rabbal alamin. Hello? Hello? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, dawa muke magana?
Kana magana da Ibrahim daga Maiduguri.
To Ibrahim daga Maiduguri, ina jin ka.
Malam, ina gaisuwa kuma ina fatan alkhairi.
Godiya nake Ibrahim, jazakallahu khairan.
Amin amin. Wato kuma ina da wani albishir ne.
Na'am, bismillah.
To albishir din kuma shine wayannan mutane hujja ne ya kare musu, suna lalibe lalibe. Sun ga irin biyayyen da ake da malaman su da shehunan su na da, mutane sun gane gaskiya.
Gaskiya ne.
Alkhairi. Eh to shine ba abu da za su iya yi ta hujja, sai suka fara kage da sharri da zakule-zakulen da in mutum ya gane su ma ya san abubuwan da suke yi. Dan kamar mutum ya lura, in suka ɗauki magana su datse farko su datse ƙarshe, sai su kawo da mutum yake hakaito wani magana wanda daga baya aka san in ka duba za ka ga raddin ta ciki, sai su kawo su ce malam kaza ya kawo, malam kaza ya kawo.
Gaskiya ne wallahi.
Eh to shine nake Allah ya saka da alkhairi.
Amin wala Ibrahim.
Allah ya ƙarfafa gwiwa, Allah ya sa ya ikhlasi.
Amin wala Ibrahim, jazakallahu khairan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Assalamu alaikum. Da Hussein ne.
To Hussein, muna jin ka.
Malam, ya gajiya Najeriya?
Alhamdulillah, sai godiya.
Malam, ya karatu kuma?
Alhamdulillah.
Wallahi malam, ka gama mana magana, tunda in dai mutum ba mara hankali ba ne a rayuwa, tunda mutum ka riga da malam ka gama komai da kace duk makaryaci wallahi yana karyata ranar tashin alkiyama ne. Ai duk mutumin da yake da tunani a rayuwar shi, wallahi bai kamata ya riƙe abun da ya san ba daidai ba ne ya zo yana yaɗa mutane.
Wallahi gaskiya ne.
Wallahi malamu, ba abun da za mu ta muku ko banda, wallahi ba abun da za mu ta muku banda addu'a wallahi. Ba abun da mukan, wallahi kun gama mana komai wallahi tallahi.
Alhamdulillah.
Allah, ba abun da za mu ta muku sai dai addu'a wallahi. Gaskiya Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Allah mala, a gaishe da kowa da kowa. Insha Allah idan muka samu shiga Najeriya, insha Allah za mu kawo muku ziyara in Allah ya yarda.
Na gode sosai wallahi, na gode sosai, jazakallahu Barakallahu fikum.
Muna gode.
Assalamu alaikum.
Aka makallahu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A wurin gina kasa.
Da wa muke magana?
Ya gari, ya ijtihadi, ya kwana biyu?
Alhamdulillah, sai godiya.
Madalla, ya karatu? Karatu ya shiga.
To haka ake buƙata.
Eh, alhamdulillah. Sai dai fatan alheri ya karama kallahu.
Godiya nake, Allah ya saka mana gaba ɗaya.
Muna maka godiya da wannan ƙoƙarin da kake yi, Allah kara ma lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Masha Allah.
Amin ya rabbi, na gode sosai, jazakallahu.
Da zuwa na kallon wani program din, tsohon program ɗin ka nake lokacin da mutumin yake karatu wannan na kullu unasin wai wai wai. Daga an yi fashi, ina ganin bidiyon din da gari nake ya daɗe yana kwaba mutumin nan.
Eh, wannan sosai ma kuwa.
Wallahi kuma yaran nan da suke ta maganan nan, suke tawuyin nan, su je su yi karatu a can. In a hau live ba zan zo ba, wannan suna ba mamaki.
Dama haka karnuka suke ai. Ai fa sai ya kira gani a zaune.
Allah. Kuma in ka kalli comment din su, kowa yana cewa su sa lamban kira, su sa lamban kira, lamban kira, amma kuma ba za su sa lamban kiran ba, sai su fito gefe su yi wani abin su.
Haka suke wallahi.
In kuma an yi live an sa lamban kira kuma su je ne su tsaya.
Ba za su iya ba.
Ba su iya ba, da sai dai su hakura.
Sosai ma kuwa.
Ya ku ba ban gaya ma garin da nake da inda nake ba, duk da cewa ina gari ka gane.
Ai ba da amma masu sauraro ne kawai.
Ya ke to yayi kyau. Ina ni jiya ne ko na je shawari ma nake mamaki. Anguwan ka ga anguwan sa tuna kaji amma shiru.
Sosai ma.
Anguwan ku bai wuce naira 50 ba, nace to wannan abu fa shirme ne ake yi kawai.
Sosai ma kuwa wallahi.
Wallahi to Allah ya kara maka lafiya. Masha Allah, jazakallahu khairan.
Ya kuma.
Yanzu na san Bashir haka yana live yana karatu, bari mu je shi ma mu dinga bin saurare shi.
To ba da ma na gode sosai.
To Allah ya kara maka lafiya.
To wannan nan dama ba da su kira ba. Kuma na ji an ce Malam Bashir ma yanzu haka yana karatu live. Tunda wayan nan ba kira za su yi ba. Bari kawai tunda mun isa da sako sai mu yi fatiya. Yan wasu je su saurari wancan din su kara karin haske a kai. To Allah ya tara mu cikin ladansa gaba ɗaya, ya nuna mana daidai ba mu yi kombi, ya kuma nuna mana kurakurai mai ba mu kun gyara. Matattu mu Allah ya yafe musu, Allah ya rahamshe su. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya sai mana lafiya mu, idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.